Rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu shine kiblafm.com. Alhamdulillah, duk inda kuke saurara, na fata duka kuna lafiya. Za mu have wani quick episode na shirinmu mai suna Open Discussion, inda ake share ra'ayi, ba fada ba ne fa. Ra'ayi ne. Abin da aka ce maka ra'ayi, bi ma'ana cikin kwakwalwanka kana da wani na ina da shi. Kai, wasu kwakwalinsu babu komai, ba wani ra'ayi, domin wasu nan ra'ayin wasu ne aka tura cikin kwakwalinsu nan. Ra'ayin wasu ne yasa wasu iya zamana an tura maka ra'ayin wani ne, da shi za ka yi tunani, abin da mai shi ya tura maka shi za ka faɗi. To kai baka da ra'ayi kenan, kai naka nan, kai shi ne mu ce kai kwakwalwanka da na kifi babu bambanci. E, kwakwalwanka da na kifi babu bambanci, bin dukan an so suya an suya, domin kwakwalwan kifi shi an tutura mishi yaji, yasa da ka buɗe abin da aka tura wurin da za ka gani. Kai kuma ka zo da an buɗe shi a ga irin yajin da aka tura maka kwakwalwanka. Baka da independence ka yi tunani ma kanka, ka yi nazarin abu ma kanka, ka ba da wato magana based on gaskiya da adalci, baka da shi. Duba, wato duk wanda kake sauraron mun Kibla FM, in kai musulmi ne, ka san an yi wani ranar da yake ka mutu kai kuma. Kai ko kai ba musulmi ba ne, ka san haka nan, musamman waɗanda yake sun yarda da Allah. In dai kana addinin musulunci ka sani, in kana sauran addinai da su kuma suke bauta, wato ahlul kitab, ka san wannan, ka sani. Wani jirgi ne da yake kowa ya shiga, kun shiga, kai mai sauraro ka shiga wannan jirgin nan inda ake kiran shi Darus Salam, gidan gaskiyan na, an kai ka wurin nan. Ko ka ki ka so, an kai ka wurin nan. Bawon ya Allah, ko kin ki kin so, kin tafi wannan wurin, kin tafi. To kai da zaka tafi nan, wani anya zaka bi ka ti da shi? Wasu anyan da za su bi na anya ne mai wari, ba tsafta, ba komi, ba haske, mummuna hanya za su bi su ti da shi wurin nan. To amma wasu kuma sun yi daɗin kai, sun tafi wurin nan da tauhidi. In ka tafi wurin nan da tauhidi, kana da wato an baka visan kan nan daban ne. In dai ka tafi lahira da tauhidi, kana da ka yi ka kusa kenan, ko mu ce tauhidi dai in ya zauni da ka zo can kana da hope. Amma baka da tauhidi fa, Ubangiji wai baka da hope for da ka za ka wurin, baka da confidence, kana tsoro ma, kana tsoro, baka da confidence. To Allah sa duka a tafi da tauhidi, amin. Wanda baka faɗi amin ba, Allah sa ka tafi da tauhidi. She ka ce amin. In ka kuma ce amin, to ka san muhimmancin tauhidi kenan. Domin na ce in baka ce amin ba, to Allah kar ya kai ka Darus Salam, gidan gaskiya da kalmar tauhidi. Amma in ka ce amin kuma, bi ma'ana ka san muhimmancin tauhidi, ka san nauyin shi, ka san kaman ka zo da wani abu daban can ka sha bulala. To nan ya kamata masu hidiman tauhidi ana ba su credit, domin aiki ne mai nauyi sosai, ba ƙaramin aiki ba ne. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, akwai wani bawan Allah da na ce rahimahullah, na ce Allah jikan Dr. Idris. Shi ya ce, wai me yasa na yi wannan addu'a? Shi na ce na yi addu'a domin Dr. Idris ya yi addini, ya kuma ma addini hidima, musamman kuma ƙarfafa tauhidi. Wannan kawai ya cancanci addu'a, banda irin kasancewan shi mutumin kirki mai yawan alkhairi da sauransu, su suna nan. Kuma wannan alkhairin da ya yi, taimakan mutanen da ya yi, ba su maganin ba su da lafiya, wato su zo a ba su magani, Wato need, abinci ne a raba ci tare, ruwa ne raba sha tare, wa'annan nan duka na ce baka yin shi kuma Allah bai saka maka, ka samu lada. To ladan da zai ƙwace suna da yawa, kuma insha Allah Ubangiji zai kakkara mishi ne, kakkara mishi, kakkara mishi. Yana ce amin. Shi ya ce ba zai yi addu'a ba. Na ce me yasa? Wai domin akwai matsala tsakanin wato Dr. Idris Abdulaziz mai lakabi Dr. Tauhidi da kuma Shehu. Wani Shehu shi ce Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Niasse, wa akwai matsala tsakaninsu, shi kuma Batijani ne. Na ce to ni dai ban sani ba, ban san wani matsala tsakaninsu ba. Wa Mr. Fuad akwai babba kuma. Shi yasa a ganin shi wai wannan matsalan nan shi zai hana wato Dr. Tauhidi raman Allah. To yanzu a matsala tsakanin Dr. Tauhidi da Shehu shi zai hana Dr. Tauhidi samun Rahman Allah. Amma hidiman da ya yi ma tauhidi da addinin musulunci shi yana gan bai mishi wani taimako kenan. To yanzu kuma shi na tambayin shi, tsakanin yi ma addini hidima da yada tauhidi da ƙarfafa tauhidi da sayawa kai da kuma kiyaye koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka samu matsala tsakanin kai da Shehu, wanne ne ya fi? She gashi she kasa. She kasa. Na ce ya kamata ka gane wanda ya fi, wanne ne aka aiko ka ka zo ka yi, me aka aiko ka duniya ka zo ka yi, shi ne me, shi ne bautata ma Allah. Ashe wurin tauhidin nan aikin da ya zama dole kanka kenan. Ko da ka yi kurakurai ma wani ɓangare ma inda auna dai, wato hidiman da ka yi ta wurin tauhidin nan shi da zo farko. Sannan wani tsakanin kai da wani kun samu wani gaddama da wani misunderstanding ya zo baya, shi ma wannan lokaci ma za a yadda kesin nan ne, domin kwan baka ma one point cikin Ubangiji ya saka ma wanda ya hidiman tauhidi with 99%. Ina za ka da wannan 1% nan ka hana mishi? Baka ka hana mishi in Allah ya mishi rahma. Yasa wannan nan sai muka ta ja, na ce mishi to yanzu tsakanin Shehu Tijjani da Sheikh Ibrahim Niasse, me ke tsakanin su? Wai Dr. Tauhidi ya zage su, ya zazzage su, ya cici musu mutunci. To shi na ce don Allah ya kawo, domin ni ban taba ji ba. Ina Dr. Tauhidi ya ci mutuncin Sheikh Ibrahim Niasse? Wai yana da shi da shi kawo da na Sheikh Ahmed Tijani. To ina jiran shi, ina jiran shi, har yanzu nan bai kawo ba. Shi na lura kuma kawo mutane da dama kuma na fada haka. To ni kuma abin da ban ji da kunni na ba, ban yarda da shi, domin ya kamata mu ji mu duba context da aka yi maganan da shi. Na farko akwai saɓani, saɓani na karatu ko na fahimta tsakanin kai da wani, wannan ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne. Ya kamata mutane su gane. Akwai wani abin da yake inda ka zo da shi, she ka zo ka ce kaman Sheikh Tijani ko Sheikh Ibrahim Niasse ya faɗi wani abu cikin littafin shi, Dr. Idris bai yarda da wannan magana ba. She ka ce wai wannan nan ya zage Sheikh Ibrahim Niasse ko Sheikh Tijani kenan. Wannan nan ka yi gurgun fahimta kuma ba ka yi ma Dr. Idris adalci ba. Wannan ba kiran shi zagi. Wannan ana cewa ne sabanin fahimta, ba shi tare da fahimtar Sheikh Tijani ko Sheikh Ibrahim Niasse. Nothing wrong with it. Sannan kuma kasancewa baka da fahimta ɗaya da su, wannan kuma ba criterion shi hana ka shiga aljanna ba ne. Wasu mutane dai zukanci su ya yawa. Don wannan magana gama bai kamata ma wani dogon warwarewa ba, magana ne da yake simple. To har wa yau ba ka mini wannan zagi da cin mutuncin nan ba, domin mu tabbatar ma kaman an yi kuma ba batun karatu ba ne, ba sabanin karatu ba ne. A ya tashi ne kawai ya zo zauna ya yi magana domin ci mutuncin wani, Sheikh Tijani ko Sheikh Ibrahim Niasse. Na ce a kawo mini, har yanzu nan ba ka ba. To wannan open discussion ne. Kai da kake sauraro yanzu nan, in kana da shi ka kira ka zo ka gaya mini menene zagin nan.
Sannan kuma ka nuna zagin nan kuma, ka kawo mini aya da hadisi wanda ya ce in haka ma ya faru ma, to shi kenan ka rashin shiga aljanna. In haka ma ya faru, sai ka nuna shi kenan. Ba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ba, ba wani ba annabi ba, wai wani malami ko malamai, in haka ma ya faru tsakanin kai da su ma, baka da shiga aljanna. Wani aya ko hadisi kuma a kawo da Allah domin mu karu. Na buɗe phone lines, wannan shiri kusan minti 30 ne. Na buɗe phone lines yanzu na kira kawo Qibla FM, muna so mu karu domin maganan tambayoyin yayi yawa. Tambayoyin sun yawa, sun yawa, sun yawa. Shi yasa ya kamata a zo a kara muna bayani don mu karu, mu san kamar ya akwai abin kenan, tarihi kenan an yi. Shi yasa mun buɗe phone lines nan a kawo wannan abin da domin ni ban taba ji ba, ban taba ji ba. Sai mu tabbatar kamar ba sha'anin karatu ba ne. Ka zo ka zauna kawai ne ka kunna abin magana, ka fara kira sunan wani, ka ta zagin shi, ka ta cin mutunci. Ba wai sabanin karatu ne ake magana ba. Shi yasa yi ƙoƙari a kira yanzu nan a kawo mana shi, shi mu karu. Eh, a kawo mu tabbatar an yi wannan tarihi. To, ni gaskiya a zato na wanda ya ce za shi kawo nan bai da shi, bai ma taba ji ba. Bai ma taba ji wani abu, shi kuma ya ji an ce ne. Ya ji ne an ce, shi ma bai tabbatar da wani abu. Kun gani? To, nan ya kamata yi taka sansan. An ce, an ce ba ka tabbatar da abin ba. Mugun abu ne o. Mugun abu ne. Wani abu ne da yake ya sa ka kwasan laifin mutum banza, wai an ce, an ce, an ce. An ce. Wasu kuma, menene zagi? Menene zagi? Sabanin karatu. Kama akwai wanda ya gaya mini, wai Dr. Idris yana da wani almajiri, wai sunan shi Dr. Jamil, wai yana ta yawan zagin wato Sheikh Ahmed Tijani, yana ci mishi mutunci. Shi na ce to, a kawo inda aka yi wannan kuma. Domin in ka ce an yi abu duka ina nema, shi kawo. Da ya kawo, shi na ji inda Dr. Jamil ya ce, Sheikh Tijani ya ce shi kuma yana da kun fa yakun, yana iya yi kun fa yakun, kuma ya rubuta wannan abin nan. Shi Dr. Jamil ya ce duk wanda ya yadda ya ce shi yana iya yi kun fa yakun, kamar yadda Azza wa Jal ke iya yi kun fa yakun, wai mai shi ya kahurta. Abinda mai shi ya turo mini ya ce Sheikh Jamil ya zage Sheikh Tijani kenan. To kaga wannan magana yana da nauyi, misali wannan magana yana da nauyi, amma irin wannan maganan ga ba ka kiran shi zagi ko cin mutunci. Ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne. Sam, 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 sam. Shi ya ce, wai ya gan cikin littafin da Sheikh Tijani ya rubuta. Maganan da aka kawo aka ce Sheikh Tijani ya ce yana da kun fa yakun. Bi, she abin ya kasance, kamar yadda Allah Azza wa Jal ya ce shi ne mai kun fa yakun, shi ke ce happen, she happen, yi, she yi, kasance, she kasance. She ce wa gashi nan nan an rubuta, Sheikh Tijani ya ce shi kuma yana da wannan abin, yana ya yi wannan kun fa yakun. She Dr. Jamil ya ce, duk wanda ya yarda da wannan ko ya ce yana da kun fa yakun, me shi ya kahurta. Shi yasa in an ce Sheikh Tijani ya faɗi haka nan, shi ya ce wannan abin ya apply kan shi. To wannan magana ne mai nauyi. Amma shi kuma fahimtan shi da ya yi, ba wanda zai yi samu kun fa yakun shi Allah. Shi yasa ya ce in dai Sheikh Tijani ya ce shi kuma yana yin haka, bi ma'ana ya mai da kanshi Allah kenan. To irin wannan magana ba ka classify shi ka ce zagi ne, ba zagi ba ne. Wani abu ne da yake ya conclude based on the fact kaman ba mai kun fa yakun shi Allah. Idan ka ce kana da shi, ko wane ne, wai ka break wannan abin nan. Shi yasa nan kaga educative argument yake yi nau. Ba wai ya fito ya zo ya zage Sheikh Tijani ba ne. In dai irin wannan magana Wasu ke kiran zagin nan, don ba su yi adalci ba sam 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 sam. Ba su yi adalci ba. Domin abin da ya sa wannan magana, ko Sheikh Tijani gaskiya shi ya faɗi ko ba shi ya faɗi ba, don wasu sun ce wai shi ya faɗi, amma ma'anar maganan daban. Wannan kuma debatable. Kai kuma ka ce kaman bai fahimce maganan nan ba, shi ka karantar da shi. Amma ka ce kaman kasancewa shi ya ce inda Sheikh Ibrahim Niasse ko Sheikh Tijani ya ce shi kuma yana iya yi kun fayakun, Ubangiji yanda yake shi mana yi, shi ya ce wannan maganan nan kufur ne. Shi ka kuma ka zo ka ce wannan maganan nan kuma da ya ce ya zama kufur ne, ya hana shi shiga aljanna. Kagan ka ci kwakwalwanka na an ce kaman ka duba da kyau. Domin wangan ga educative magana ne, ko ba ka yi ra'ayi da Sheikh Jamil ba, ya kamata ka mishi adalci. Example, ka duba yanda ya yi maganan nan, ka gane pointin da ya fito da shi da inda ya fito da pointin shi nan. Irin wani magana hakan ga, ni zai yi ni ban yarda da shi ba ko ban agree ba yanda shi ya doki maganan. Amma bai sa zon ce kama ya zage Sheikh wato Tijani domin ya faɗi haka nan. No, ba wannan ba zagi ba ne. Wannan ya ana kaman ka research abu ne ka ba da presentation kan abin. Kai kuma ka research abu ka ba da presentation da zai ci karo da shi wanda ya bayar nan. Amma ka zo ka ce wayo Allah ya zo ya zage Sheikh Tijani, ya ce Sheikh Tijani kaza ne, ba ka adalci ba. Ya kamata ka kawo karatun nan da ya yin abin da ya fadan, yayin land kan wannan maganan, menene hujjan da ya samu. Shekan linki ce ka ce a Sheikh Dr. Jamil baka fahimta ba, almajirin wato Dr. Idris, sai ka ce mishi bai fahimta ba sam. To sai ka fahimtar da shi, ka fahimtar da waɗanda kuma suka reason kan maganan na suka gan kamar ya make sense, sai ka prove musu kamar maganan bai make sense. Kuma ka yi haka nan, sai a wulgi da wannan fahimtar Sheikh Jamil na bashi kayan shi. Kaga intellectually ka warware maganan nan, ka ba da karatu, ka defend the position ka, ba wani sharri, ba kage, ba kasafi, ba wani a instead of kai ka zo ka defend position kan nan, bari dai ka ce kaman ya zaga Sheikh Tijani. Kai da kake fahimtar maganan Sheikh Tijani nan, in dai ka fahimce shi kaman ba haka ba ne, to ka yi zukanci wurin fassarar maganan nan kenan. Shi yasa kake nema anyan guduwa. Amma abin da ya kamata ka yi ne, she ka zo da wato ilimi da research wanda za ka yi ƙoƙari ka explain otherwise, a gane kama maganan ba haka ba ne, sai ka kawo karatun nan. Amma wani na nan ya ce maka yana kaunan Sheikh Tijani, amma da baki. In ya zo wurin da zai yi research ya defend wani magana, bai yawa, bai yawa. Zukanci bai ya defend maganan nan domin ba almajirin da ke research ba ne. To irin wannan mutanen nan, way out, easiest way out, ya zage Sheikh Tijani. Instead, ka zo ka defend karatun Sheikh Tijani nan da hujja karara, sai ka je ka mai da abin an zage wani, an zage wani, an zage wani. To wannan nan argumentin zukaye ne. Duk wanda kaga yana fitowa da wannan huska wurin argument, mai shi bai da ƙoƙarin research ne, bai da ƙoƙarin research. To irin wannan magana kuma in ka zo da shi kan Dr. Tauhidi, kaga irin wannan example nan, don ka mishi kariya kenan, don ka mishi kariya. Domin example, in ka zo ka ce kaman Dr. Tauhidi ya ce in Shehu ya yarda da kaza, to ya zamo kaza. In ji wa she ka maka inda aya ya faɗi ko hadisi ya faɗi. Kaga wannan lokacin nan baka ka ce ma shi yayi zagin ko shi yayi wani magana mai zafi. Amma inda ya bai ya nuna maka inda aya ya faɗi wannan ko hadisi ya faɗi wannan ba, dan kana da right ka ce kaman ya zage shi, bi ma'ana ya line to wani abin da yake bai support ba, bai defend ba. To irin wannan ne yana da kyau she ka kawo a analyze abin nan, lokaci na adalci zai soma aiki.
Lokacin zai soma aiki. Lokacin zai duba, muka duba wani kamar Sheikh Ahmed Deedat rahimahullah, abin da ya sa ya yi nasara sosai wurin da'awa, wato shine bai get too emotional. Yana zaune zai yi mukabala da wani, she ka ga wani ya zo wanda ba musulmi ba, she kunduma ma manzan Allah kage ko wani shari ko karya. Maganan da yake wannan lokacin nan, wanda ba malami ba kuma bai research ba, zai kawo hayaniya ne, tashi ya ce, "Hey, ya ce gaba ya yi ma manzan Allah karya, ya ce kaza." To shi Sheikh Deedat me yasa bai yi haka nan? Me yasa bai react haka ne zai wannan, "Hey, ya ce manzo Allah kaza, ya zage shi, ya ce kaza"? Me yasa bai yi haka na? Mace ka gan shi yana zaune yana jira mai shin ya kare duka shi abokin mukabalan. Bayan ya kare, sai ya nuna shi inda yake gan yana da wani hujjan irin wannan maganan nan. Shi ya gani shi yana da hujja. To yana gamawa, Sheikh Ahmed Deedat wanda zai zo kare wato martaban manzan Allah da maganan Allah, sai ya zo ya defend, ya buge wannan maganan nan, mummunan fasaran da aka yi nan da magana Allah, shi bubbuge duka yar, ya nuna kaman kai abin da ka faɗi game da manzo Allah karya ne, abin da ka faɗi game da musulunci karya ne. She buga. Wani lokaci da yana bubbuga mai shi ya yadda shi, she ka ga mutanen da ba musulmai ba suna tabe, suna tabe, ana karewa a zuwa gamu da Sheikh Deedat a cewa ana so a kalbi kalmar shahada, za tuba. Wannan lokacin ya kagan bambancin wanda ke zuwa ya defend abu da karatu da wanda ke tashiwa ya tashi dai da ya ji magana, bai duban kaman abin da mai shin ya faɗin nan, shi yana ga ya samu wani hujja na man hujjan shi nan bai da ƙarfi ko gurgun fahimta ne. Shi yasa shi Sheikh Deedat bai cewa kaman, "Hey, ya zagi manzo Allah," ya fara kara yana wani, bai yi wannan. Ya san kaman mai shi bai fahimci ba. To yana aiki ne kan shi Sheikh Deedat ya fahimtar da mai shi. In bai yawai bar wanda za su yi su zo su yi wannan abin nan. Ba wani fada ba ne, ba wani tashi hankali ba ne, sam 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 sam. Ba fada ba ne, ba kuma wani tashi hankali ba ne. Sai sa a yi sauri a lankwasa maganar mutum a mai da shi ka zage wani, ka zage wani, alhali ba haka ba ne. Maybe wurin karatun nan ne mutum zai tagging ka da wani abu based on abin da ya fahimce cikin littafinka ko abin da kai ka faɗi da shi ya fahimce cikin binciken shi. Wannan lokacin na yana linking ka abin action ka nan da wani abin da ya gani cikin littafi. Kai kuma wajibi ne kai kuma ka gwada kaman ba haka ba ne ilmiyan. Ce larabci ma mun zuba muku wannan kuma. Haka ya kamata ka yi. Amma ka tashi ka ce wani ya zage wani da irin wanga abin, ya gwada kaman kai ba mai research ba ne, kai ba malami ba ne. Shi yasa yake da very important. Shi yasa yake da very important a bari malamai su deal da topic da yake na malamai ne. Shi yasa yake da important. Kaga wani na nan batijani ne, amma bai yi wannan magana game da Dr. Tauhidi. Abin da ya sa bai ma Dr. Tauhid wannan abin, ko da yana gan maganan shi ba haka ba ne, shi da yake shi almajiri ne, ya fuskanci inda Dr. Tauhid ya biyo ya fahimce wannan maganan nan. Ko da bai rayu da shi ba, yana ga inda ya samo abin da hujjan da ya saya. Shi kamar shi bai dokan shi da wannan batu, ya zage shi Tijani, ya zage shi Ibrahim, bai dokan shi haka nan. Yana duba abin na fuskar ilimi na karatu ne. Kama abin nan kana ka fahimce shi hakan, amma ba haka ba ne. To zo ka fahimtar da shi correct, wato fahimtar nan. Mafari ka sai kana batun wani ya zage wani, wa zo ka fahimtar da al'umma su gane wannan abin nan. Lokacin nan ka yi aiki kenan, ka yi aiki kenan.
Amma ba ka zo ka yi wannan abin ba, ka saura wani ya zage ya san shi Sheikh Tijani, wani ya zage Sheikh Tijani, ba kai ma wani na adalci ba. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Sheikh Muhammad, hafizakallah, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, ya kai kuma, ya family?
Muna nan lafiya, mun gode ma Allah. Muna jin ka kai sayon Cable FM.
Allah ya jikan dokta, Allah ya bashi jannatul firdaus da rahman shi.
Amin.
Kuma Allah kyauta namu bayan nashi.
Amin, amin. In ka ji baki na wani waƙa, wani abincin tauhidi ne nake ci. Ka gane?
Masha Allah.
Yau bismillah, muna jin ka.
Allah ya taimake mu da kai duka baki
Amin, amin, amin.
Mr. Fuad, kaga muna cikin wani duniya ne da yani in ka faɗi gaskiya duka zagi kai.
Gaskiya ne.
Kowa za ka fuskanci ka faɗi mishi gaskiya, ya ce ka zage shi. In mutum na yin ba daidai ba, wani ya karanta abu ya gani.
Na'am.
Kai ba ka karanta. Da kai ka gan ba ka karanta, shi ya karanta kuma ya gwada dalilai. Amma da ka ji dalilan shi da komai shi kuma, amma still kana sai kai wai zagi ne. To yanzu misali kamar yadda maganan da kai yanzu, bawa Allah da ya aika maka batun Dr. Jamil, kagan bayanin da kai munan ga ba wani abin da ke gwada kamar zagi na cikin wannan maganan na ko wani bakar magana. Abin da ya rubuta ne kuma a musulunce wannan abin nan kuma Allah, matsayin Allah kurun ne. Yasa in ya ce ba daidai ba ne, in ka yi wannan abu ka kafurta, ba shi ya faɗi ba. Ba shi ya faɗi ba.
Na'am.
Yasa ya kamata
kuma kai da kake gan kaman fataran fahimtar ba haka ba ne, kai za ka zo ka kare magana, ka defend.
Eh, shi ka kawo fassaran ka, kai fassaran ka.
Haka ake yi. Ba ka zauna gefe ka ce
Amma ba ka kawo fassara shi kai ta faɗi maganganu, wani lokaci ba ka fahimta mutane yadda suke yani auna abubuwa. Ya kamata mu masu sauraro mu kuma mu ta mai da hankali, saboda me abin malami ne ya je ya karanta abu ne, ya fahimci abin da yake fadiwa. In kai kuma za ka iya, kar ka zo ka faɗi muna kawai da ka kawai ka zo da littafi da menene menene ka karanta ka ce kaza nan ga manan shi ga abin da yake, amma kawai ka zo ka saya kawai ka faɗi muna ra'ayinka. Ra'ayi dai kowa ya faɗi ra'ayin shi, amma addini kuma ba haka yake ba. Addini ba haka yake ba, ana karantawa na fahimta sannan a faɗi.
Sauro
amma ba ka iyawa wani ya yi.
Sauro na da ra'ayi.
Wallahi. Saboda ya test jinin da bai mai ba bai ja.
Allah bai ja. Gaskiya
Eh, bai ja. She ya test. In ya zo ya sai kanka ya test ya gan kaman jinin gano ba correct
In ba jinin tauhidi, in ba jinin tauhidi ba ne, she bar maka kayan ka. Shi ma na so ya sha jinin tauhidi kenan.
Eh, yana son na tauhidi ne.
Ya Allah.
Sa Allah ya taimake mu, kai kuma Allah ya taimake ka.
Mun gode maka, mun gode maka. Sheikh Muhammad, Allah ya ka, thank you. To kun gani, bawan Allah Sheikh Muhammad ya za faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya. Abin nan wani ya zage ka, wani ya zagin nan. Akwai lokacin da za ya ji a ce ya zagi. Amma akwai lokacin da yake ba zagi ba ne. Conclusion da ya yi based on research sai zama kamar wani zagi, amma yana rely kan wani abu da yake nan a rubuce. Ko ya fahimce ko bai fahimce ba, in kana gan bai fahimce ba, kai za ka zo ka kada abin nan, ka nuna kamar fahimtar shi ba haka ba ne. Kamar da na baku misali, ana debate. Ana debate. Irin wanda suke sauri ka ce ka karanta wani abu, kuma ka wani ya ce kaza sha ce zagi ne, she mai she tashi ya ce waya mare ka. Irin wannan mutane ba su yi debate. Ba su yi mukabala don sun kawo hayaniya. Domin su Sheikh Deedat ana yi ma manzo Allah karya based on wani abin da waɗanda ba musulmai ba suka karanta cikin Alkur'ani, sai su je su ba abin wani ma'ana daban, su juya fasara wani tunani daban. Amma shi zai kare in lokacin maganin shi ya kai, ya doki wannan Kur'ani guda gudan ya nuna masu kamar ba su fahimce wannan magana ba, ba su fahimce karatun ba, she ya fahimtar da su a kare kuma ana shigo musulunci.
Amma da ya tashi ne da aka yi wannan magana sai fara, a ka zagi manzo Allah, sai zai rigima, zai rigima. Bai duba kaman ta ɓangaren karatu kai ka zo kana maganan nan, kana nuna wani abu ne cikin littafin da ba haka ba ne. Inda bai duba shi haka nan ba, ya tashi wani hayaniyan, bai ma explain abin a gane ma mutane. Shi yasa Sheikh Deedat yayi very successful cikin fieldin da'awa. Shi yasa yayi successful. Isa wani abu ne da yake in ka zo Qibla FM gaya ka ji wuya. Shi yasa akwai wasu na nan da yake irin wanga tambayoyin ga in mai shi ya zo ya yi magana na abu an gan shi. An gan shi. Domin zai maka tambayoyi ne na adalci. Amma in baka da gaskiya ya zama maka ciwon baya. Tambaya ɗaya pap gonar Fuad Umar, ka samu ciwon baya kenan. Ka samu ciwon baya. Kai yayi sauke ka cikin gonan domin ka zo Qibla FM gaya. Qibla FM kuma ba a zuwa gaya. Qibla FM ba a shigowa gaya. Qibla FM ba a kiran mu gaya. Sai ka zo gaya ka ji ka samu matsala. Shi yasa na lura kamar waɗanda suka ce Dr. Tauhidi ya zage Sheikh Tijani ko ya ci mutuncin shi, ba su kawo wani abu ba. Kuma wannan abin kuma in an kawo, maybe zai kasance disagreement wurin karatu. To wannan kuma ba shi cikin abin da Allah zai duba ce ya maka rahama ko ka shiga ko baka shiga aljanna, wo domin ka disagree da wani malami. Wannan ya kamata mu bar wannan maganan nan. Mu bar maganan nan domin malaman na ba wani ba annabi cikinsu. Sam, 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 sam. Ba wani ba annabi cikinsu. Yasa wani kai wani abu ka taba wani malami na a ce wai jahannam, wuta, wuta. Bi ma'ana duk wanda ya wannan magana, bi ma'ana wannan malamin na me shi na kallon shi annabi ko me shi na kallon shi Allah. In dai baka duban wani malami kamar annabi ne ko Allah ne, to bai samun disagreement da wani ka ce kamar ei me shi za shi wuta kenan je wanda ta malamin ga. Inda ka yi wannan tunani, to yanda kake duban mai shin ba kana duban shi malami ba ne, ba kana duban shi mutum kuma ba ne, kana duban mai shin wani abu daban kenan. Kana duban shi daga Allah kake duban shi ko kana duban mai shi annabi ne. Ba wani gadama cikin wannan. Domin kana duban mai shi ba annabi ba kuma ba Allah ba, ba kan da za a yi wani abu shiga tsakanin shi da wani malami ka ce kamar shi kenan jahannam wuta. A da ka yi wannan tunani kawai ka nuna inda tunanin ke yake, hankalin ke yake. Duk mai zurfin tunani ya san kaman ba ka duban malami na matsayin malami, kana duban shi a matsayin wani Allah ne ko annabi. Domin Ubangiji da annabawa su ne kake ka taka wani abu game da su, boom, ya kai ka wannan gonan jahannam. Amma ka zo ka ce za ka dibiya wannan same thing kan wasu malamai just generally, a ka kawo wani abun da yake ya nuna kamar kana kallon su either Allah ko kana kallon malamin nan ba annabi ne. Wannan kuma ka kashi, kashi mai wari kayin nan, kai kashi, kai kashi. Kesa nan Qibla FM hujja ne muke aiki da shi, evidence ne. Da ka kawo abin an auna shi a yi adalci, sai a yi adalci. Amma ba ka zo da abin ba, ka tashi kawai ka zo da wani magana haka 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 ka fail. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Brother Adams ke maganan ga, Brother Fuad.
Masha Allah, Brother Adams, muna maka fata alheri, ya kake?
Brother Fuad. Wallahi alhamdulillah, kwana biyu.
Gaskiya ne, mun ji ka kwana biyu. Wallahi wala da muka ji ka wannan lokaci Dr. Tauhidi na nan tare da mu. To gashi nan ka kira yanzu kuma ba shi nan, ya je aljanna ya je huta.
Gaskiya ne.
Allah ya kara mishi hutu na aljanna.
Amin.
Insha Allah.
Amin.
Eh, muna jin ka, Brother Adams, go ahead.
Na'am, na'am. Brother Fuad, ina gaida kai da ɗan uwaye duka baki ɗaya. Sa'annan da farko ina mai mika wato gaisuwa na taziya zuwa ga 'ya'yan Wato babban malaminmu Dr. wato Idris, Dr. Tauhidi, wanda kamar wanga lakami, wanda wanga lakami wato daidai daidai ne wa da ya dace da wato marigayi, wanda wannan sunan wato ya girgiza mushrikai yan biɗa a cikin duniya duka baki ɗaya, Brother Fuad, inda wato ba su so suna ji wanga suna, ko wallahi ko sun ki sun so, wannan sunan ya tabbata.
Gaskiya ne.
Illa masha Allah. So ina mai mika gaisuwa na taziya zuwa ga wato iyalan babban malaminmu da wato mabiya duka baki ɗaya.
iyalin shi,
Sannan kuma special wato gaisuwan taziya yana zuwa gare ka, ya Fuad.
Amin ya.
Malam ya ce Fa'adu. Ya ce Fa'adu. Insha Allah.
Ya salam, gaskiya.
Ya ce Mr. Fa'adu. Masha Allah. Allah jikan malam. Allah jikan malam. Allah sa ya huta, kuma Allah sa shi aljannan shi da rahman shi. Kuma abin da ya bari baya duka kuma Allah ya tabbatar da alkhairi ciki, Allah ya sa albarka.
Amin, amin, amin.
To, Brother Fuad, na dai hawo dai kai sai dai to na ga dai topic ka kaman me ke tsakanin Dr. Idris da Shehu, to na ce bari in tambaya before na make one submission ne sai yi.
Very good. Abin da ke cikin ne, kaga wasu na gaya mini wai Dr. Tauhidi ya zage Shehu Tijjani da Sheikh Ibrahim Niasse, ya ci mutuncinsu. To she na ce ni ban taba ji ba, in akwai na kawo. Amma she na caution cikin su ɗaya, na ce ka ban son ka kawo mini inda ya samu saɓani da su kai ka ce zagi ya shine zagin nan. Domin samun sabanin tsakanin malamai wannan ba zagi ba ne. Kamar misali, she ya ce mini kuma wai ya koyar da almajiran shi ma cin mutunci Sheikh Tijani. Gashi nan wai shi wato Sheikh Dr. Jamil ya ce wai wato Sheikh Tijani ya kahurta, amma shi na ce ah, ya yi kahurta ta wani hanya? Shi ya ce mini wai shi Sheikh Jamil ya ce ya ga cikin littafin Sheikh Tijani kamar shi ya ce yana da kun fayakun, kun fayakun, wai yana da shi. She na ce, ya ce wai dalilin abin da yasa ya ce a Sheikh Tijani ya kahurta kenan. She na ce ka gani wannan fahimtar da ya yi nan baka ce ya zage Sheikh Tijani o. Ka gani, ya kamata ka ce kaman ya doki abin nan ya fahimce kaman kun faya kuni na azza wa jal kawai ke da shi, wanda kuma ka ce kana da shi a wurin shi, fahimtar nan ya kafurtar da kai domin matsayin Allah ne. To kaga wanganga shi ya kamata yanzu ga je research ya kawo ma'anar abin, ya nuna kama kana ka samu wannan kun fa ya kun na kuma bai kawurtar da kai. Amma ka je ba ka yi research ka zo ka defend maganan ba, sai ka ce ya zage Sheikh Tijani, ba ka mishi adalci ba. Irin wannan magana nake ce musu kaman kada a confusing shi a ce shi ne zagin na wannan na a educational research ne ka yi, ka zo ka land kan wani fahimta based on abin da ka gan cikin littafi. Ya zama ka same shi wrong or right, amma kana da basis maganan nan. Wannan nan ba ce wani ya fito ya zo yana zagin Shehu ko yana ci mishi mutunci. Haka nan ne kaman Sheikh Ahmed Deedat da yake debate, rahimahullah, da yake debate da wanda ba musulmai ba, yana ya zo zauna wurin mukabala kafin lokacin maganan shi kai a doki abin magana ba wanda ba musulmin ba, sai ka ji wanda ba musulmin ba ya kunduma ma manzo Allah wani kariya, wani magana mai zafi, amma inda ya samo fahimtan shi cikin Alkurani da wani fahimta da bai samo. Kaga wannan lokacin Sheikh Deedat bai tashi wai ce kaman mashin ya zage manzo Allah. In lokacin shi ya kai yana gwada ma mashin kai baka san Kur'ani ba, baka fahimci abin da ake fada wurin ba, sai ya defend wannan abin na har yana karewan mutanen, sai kaga sun shigo musulunci. Amma lokacin nan bai bata lokaci ya ce bari ya je buga wani ya zagi annabi, a bai yi wannan. Ya san kaman ya samu ya yi kiran shi, sai mu ce shi wannan na research machine nan ya samu flat. Ka gane ku, bai fahimci abin da kyau ba. Shi yasa wannan lokacin nan kaza ka ce an zage manzo Allah, wurin musulmin da yake ya nasu yana da research, bai zuwa yi fada da kowa domin wannan maganan nan, bai dokan shi an zage manzo Allah. An yi ma manzo Allah mummunan fahimta, shi ya kara kaje domin batun karatu ake yi. Amma inda ya fito ne Bai zo ya buɗe Kur'ani ya yi mummunan fahimta ko wani fahimta wanda yake ba shi ba ne, shi ya zo je direct kan manzon Allah. Ta wurin nan da za mu ce ya zage manzon Allah, don ba karatu ya zo yi ba, bai karanta wani abin da bai fahimce ba, ya zo ne maganan kanshi, ya zo na maganan nan. Wannan lokaci kaga musulmai mun tashi mun nuna mishi kaman muna nan, muna nan. Na bismillah, Brother Adams.
Na'am, Mr. Fuad, na gode sosai. Ina jin dai maganan da yake nan ka elaborate. To, amma kaga shi lamarin wato sha'ani na da'awa, ka fahimci ko?
Na'am.
Wato mutane mafi yawancin lokaci, kamar yadda ka faɗi, zaka ga kaman jahilci ya wato ya ishe mutane, especially wayanda suke kan wani ababa na wato zantutuka, wato wanda suka ɗauki wasu jahannai cewa kaman wato wasu mutane ne wanda yake wato sun wuci wato a criticize zancensu. Ka fahimci ko, Mr. Fuad, Brother Fuad?
Ina ji.
Mutane sun ɗauki kaman misali da ka kawo, wani ya ce wai an zagi, an kafu ko an kafurtar da wato zance na Shehi Tijjanin ko wanne ciki. To kaga matsalan da mutane ke fuskanta kenan ya bari yau su wato Malam Idris, Allah jikan shi, suka taso suke ma mutanen duniya bayani wato ababen da mutane wato sha'annan su suka kawo cikin addini wanda yake ya saba da wato tabiya na manzon Allah.
Amin.
To suka kawo suna bayani, suna wato expose wayannan abubuwan da hujjoji. Ka fahimci ko? Domin yau misali in mutum in kai tuntube ko za ka faɗi ka kira sunan wani shehu, kai aikin kafirci.
Gaskiya ne.
Kai aikin kafirci. Yasa malamin zai gaya maka haka, zai gaya maka direct, ba wani cewa kaman zai wani yabi wannan malami ko zai wani abin nan, haka za a faɗi maka. Yasa an faɗi maka haka, ba zagi aka yi ba.
Gaskiya ne.
Ba zagin ka aka yi ba. Ko ba haka ba, Mr. Fuad?
Haka ne, kai da ka defend, kaman kai in ka disagree da mai shi, kai da ka zo ka defend, amma ba zagi ba ne.
Amma yawa, amma me ya kawo kake ganin kaman suna samun ga matsala da malumma wanda yake kamar irin su Dr. Tauhid da wato ire-iren malumma wanda yake suna expose irin wayannan maganganu, sun doki wayannan sha'annan nan kaman wato mutane wanda yake ne su wato ko me suka faɗi daidai ne, ba su kuskure.
Brother Adams, kaga duk mutum ko me shi wannan magana ga ko me shi ya ki ko ya so, in ka gan me shi, in ka taba wani malami, shi ya ce maka za ka wuta straight domin ka taba malamin nan, to yana gwada maka indirectly kamar wurin shi mai shi na ba mutum ba ne, mai shi na matsayin Allah ne ko annabi ne. Ma'ana magana kenan. Ba ka ba kan da za a yi wani ya disagree da malaminka ka ce aya shi kenan wara yanzu ga za shi jahannam. Ya nuna karara kamar mai shi wurinka Allah ne ko annabi ne.
Yanzu mun tambaya wani question nan ga. Mun tambaya wani question domin maganar da kayin ga. Na ji wanda ya kawo wani zance na wato shi Shehi Ahmad Tijjanin cewa kaman duk wanda ya zage shi, shi wannan shehu, har ya shi ya mutu kafiri.
Har ya mutu ka haka, mai shi ya mutu kafiri.
Eh, in ji su. To yanzu bari mu tambaya question nan ga yanzu. Bari mu tambaya ga question.
Na'am.
Based on what? Shi wannan shehun nan da ya wanga maganan wani an zage shi, an mai shi ya mutu kafirin. Shi wani authority shi yake da shi, ko waye ba shi wannan authority cewa shi yana da hanya in wani ya zage shi, shi nan is it kaman Allah ne ya ce mai, ko ya Allah ya ce kaman aka zage wannan malamin ba tuba ba za a shiga wuta, ko dai a'a shi da kanshi son ran shi ne kawai ya doki wato wannan matsayi ya ba kanshi ya kawo wannan magana?
Ga tambayar da zan kara kuma kai.
To.
Menene bambancin zagin Sheikh Tijani da kuma zagin musulmi? Kamar kai hakan ga, kagan kai musulmi ne, Brother Adams.
Na'am.
In wani ya zage ka, she mai shi guda guda kuma ya zage Sheikh Tijani, menene bambanci?
Ba wani bambanci.
Because mu duka musulman ne.
To yanzu ga bi ma'ana yanzu ga Very good answer ka bayar nan.
Duka mutane ne musulmai ne bayan Allah.
Shi yasa bi ma'ana kai yanzu ga kai ka yarda kamar wani ya zage ka za shi jahannam.
On what basis?
That's the point. Shi yasa in ka ce kaman inda ka ce eh ne da shan ce kamar ka zama Allah, ka zama annabi.
To yanzu bari in kawo hankalinka, Brother Fuad.
Na'am.
To ai nan ga shanin shirkan nan ke fitowa ne in za gaya musu ba su son a faɗi cewa kaman wato shi wannan shehun nan ya doki matsayin Allah ya ba kanshi kenan.
Wurin nan da ya gaskiya ya kamata in samo fahimtar wannan maganar Sheikh Tijani na ni ina ji ana fadiwa ma ban taba ina shi ya faɗi cikin littafi. Sheikh Tijani ya ce kamar wanda ya zage shi in mai shi bai tuba ya mutu za shi jahannam. Shi ya faɗi wannan.
Me shi ya mutu kafiri.
Ya mutu kafiri.
Su da kansu suka karanta. Ni na ji dan Tijaniya ne ko malami ne ya zo karanta wannan cikin wato littafin Shehu Tijani ya yi bayani cewa kamar wato me yasa wato wasu 'yan Tijaniyan suke roka ma wato marigayi Dr. Gafara. Ka fahimci ko? To kaga nan ga masalan yake ana gaya musu kamar suna shirka, suna bid'a, suna dokan matsayin wato allantaka, suna ba ainihin shehun Tijjanin ko Barhaman ne in yasin in an faɗi kuma ba su son su yadda. Sometimes I wonder, Brother Fuad. Sometimes I wonder me mutane ke nema wato wurin sha'anin lamarin Ubangiji ne suke so su doki wato wani matsayi, because wake da wuta da aljanna, Brother Fuad?
Allah.
Wake sa mutane wuta, wake sa mutane aljanna?
Allah.
To yanzu shi wannan Shehu Inyasin ya ce shi on his own, based on shi conclusion shi da shi da kanshi, shi ya doki wannan matsayi ya ba kanshi, wai wanda ya zage shi mai shi bai tuba ba ya mutu, mai shi ya shiga wuta. Yanzu wa ya ba shi wannan authority? Ina ya samu wannan? Wato shi ya assign ma kanshi, right? Ya assign ma kanshi wannan matsayi da shi ma akwai wasu wajaje da ya ce wai shi ran tashin kiyama ma shi ya sa wasu mutane cikin aljifun shi ya shiga da su cikin aljanna. I wonder ranar tashin kiyama ina za samu riga.
A wannan Wannan na karya kama shehu domin ran ta kama ko za ta da ka silara na wani aljihu.
To ai yana cikin littafin Jawahirul Ma'anin, Fuad.
Inda Inda an ce ma ya sa ka amata yayi hakan ga cikin amata, shi ya ce akwai amata, amma aljihu dai ba aljihu.
ne to shi da Fuad, waɗanga mutane kana ji shakiyai ne kawai.
Ya sala.
Shakiyai ne wato jahilcin su ma wallahi sometimes common sense ma baka understand.
Wannan maganar nan ni gaskiya wani ya ce mini wai shehu bai faɗi ba, mishi karya ne. To kaga wai akwai wasu littattafai kuma ana cewa na shehu ne, ba nashi ba ne fa. Ka gani? Wai ba nashi ba ne.
Kenan ya kamata wasu ababa ka su da kansu ya kamata su fito su debunk wayannan abubuwan su bar duniya su fahimci.
Wasu sun buge ma she ku je ku ce ku insist kamar shehu ya faɗi ko da an ce muku ba shi ba.
To gashi kuma cikin littafin shi, gashi cikin littafin kuma yana rubuce har gobe.
Cikin littafi.
Brother Fuad.
Cikin littafi fa.
Yana rubuce ciki wato plain black and white. To kaga
Ba kara ba ragewa.
Bari end by Bari end, na san mutane da yawa na kan layi, Brother Fuad.
Mun gode. Mun gode.
Abinda zan faɗi ne yanzu.
No.
Kaga dangane da batun wato marigayi babban malaminmu Dr. Tauhidi wanda ya yi mutuwa na shahada, ko mushirikai yan bidi'a sun ki sun so, ya yi mutuwa na shahada kuma wallahi mun yadda, mun tabbatar kuma haka kuma mun imani cikin ikon su Allah yana cikin aljanna.
Insha Allah.
Ko sun ki sun so. Abinda ke musu ciwo yake damun su wannan daren juma'an nan da Allah ya ɗauki ranshi, lalle ya nuna lalle wato mutumin Allah ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Suka zo suna izgilanci suna karya wai tun ranar Talata ne ya rasu aka bar shi. Wai ga mutane wato Brother Fuad, wato ko ina ka juya su bai yi. Ba Allah sa su shirya, Allah shiryar da su, Allah jikan dokta, Allah sa ya huta, Allah ramshe shi, kuma Allah sa mu gane gaskiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Brother Adams, Allah saka maka da alkhairi, ya ba da contribution. Yanda yake kenan. Kuma mutum ka kira ka kuma ka ba da naka fahimta, ba masa maka ka dai zo gaya ba masa maka gaskiya shi gaskiya ne, gaskiya shi gaskiya ne. Domin wasu maganganun na gaskiya ana lakama Shehu Tijjani ne, Bai faɗi ba sha ce ya faɗi. Akwai wannan maganganu kuma ni bai ban mamaki kamar wasu maganganu ana laka mishi ne. Amma wanda aka tabbatar shi ya faɗi, in wani ya doke shi ya learn to wani conclusion, to me shi ba ce ya zage Shehu Tijjani. At most ka ce ya yi ya sunan shi, ya mishi mummunan fahimta. She kai da ka fahimci maganar Shehu Tijjani na, sai ka fahimtar da me shi, al'umma su wasku su gane ma'anan abin. Kagan kayi aiki kenan. Amma inda zukanci ya sa baka kai wannan aiki, shi ka juya ka ce, "A ya zaga Shehu Tijjani." Kai ba almajirin Shehu Tijjani ba ne ko, kai zuku ne, baka research, ba karatu. Don almajirin Shehu Tijjani shi irin wannan magana ya ji kawai yana faffasa abin da ne da karatu, hujjoji zai ajiye maka, ya nuna kamar wannan fahimtar nan gurgun fahimta ne, haka yake yi. Amma zo ka zo ka zauna kana wani shirya wai a kai naka easiest way, so da ba ka san abin ba, sai ka in ba ka sani ba bari wanda suka sani su yi. Amma sai ka zo ka ɓoye ka labe, sai ka ce wai an zagi, amma baka da karatun da masu karatun ba ka hana su. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam, Mr. Fuad.
Dan waya kake, ya iyali?
Sanar da ƙoƙari.
Da nika
Alhamdulillah, ya kwana hakurin mu kuma.
Alhamdulillah, Ubangiji mun yi haƙuri kuma muna mishi godiya domin ka san gamawa da rayuwanka duniya da kalmar tauhidi babban ni'ima ne. Ka gane ku? Babban ni'ima ne, sai sa mun gode ma azza wa jalla.
Allah ya ji malam.
Amin, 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 ya Allah.
Ni shekara na 21 a gaban shi. To kaga ba magana wai na nesa ba ne. Shekara na 21 na tare da shi. Kusa da kusa, gari ɗaya.
Na'am. Kusa kana kiran daga Bauchi kenan.
Contribution da nake son bayar shi daga Bauchi na.
Bauchi kake, na'am.
Contribution da nake son bayar shine kaga wayannan mutanen, wato wanda bai san su ba suke masa kumbiya kumbiya. Ka san abin da muke kumbiya kumbiya shine ɓoye ɓoye.
Na'am.
Yanzu a cikin littafin su Ad-Durrat
Ad-Durrat Duratul me?
Farida. Shafi na Kharida.
Littafin wane ne?
Littafin 'yan ɗariƙu ne.
Wa rubuta, na wane ne wani?
Na Muhammadu Nazifi ne.
Babban shehun Tijaniya ne.
Ne, ɗalibin Shehu Tijjani.
A babban malami ne kenan, muna je me faɗi.
A cikin shafi na 66. Ya ce Shehu ya ce duk wani murin da ya shiga masifa ko ya shiga bala'i, to ya kira shi, zai zo masa da mafita. Kaga wannan hakkin Allah ne. Wallahi haka ya faɗa.
Magana yana so kamar ya so ya ci karo da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Da mugun gudu ma kuwa.
Ta wannan magana ka bari muridan sun warware maka, sun maka bayanin su baka domin
ga fili ga mai doki, wani zo ya warware.
Domin abin da nake yawan ji, wai wani maganan su nana nan baɗini ne. Ka gane? A'a, kai dariya ba. A'a, ya salam. Dan wa ya dariya. Wai wani magana na nan baɗini ne, shi yasa in an ka karanta a ba ni za ka ni ba ni na faɗi ba, wanda suka faɗi ni ke ga maka, sako ne na mika maka. To ina ji.
Yanzu kana ganin akwai wata magana take da fasaha da ya wuce maganan Allah?
Sam. Sam, subhanallah.
Kana ga akwai wata magana da ta biyo bayanta da fasaha kamar na manzon Allah?
A sam.
To ba duk mun fahimce su kuma muna addini su maganganun su ba yanzu da karantarwar su?
Gaskiya ne.
To wani waye ko da zo a duniya ce magana ce ba wai ba za a gane ba, waye shi?
Ka gan kai yanzu ga wai ba ka yi yasunan shi ba, fanawu ba, ba ka yi usulu ba. Wannan baban duka yasa an ka zo ba ka gane wannan magana fa dawa she ka yi, an gaya mini haka nan, wace ka yi.
Su zo su ɗauko su fasara.
An samu wanda zai kira fassara, domin ni da ba sani ba.
To na jira.
Me za a samu wani yanzu nan, domin yanzu wa yana jira, ni da ba san wannan abin gaba. Wai da akwai shi. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Malam Fuad, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai, dan wa an karanta wani abu yanzu na wai na cikin littafin ku. Ka zo ka fassara ka ƙarfafa.
Dan muryanka na wani nisa haka, yayi wani wanga. Na'am. Muna jin dan wa. Oh, ya, I don't know. Me ya samu nan shi ya sake kira. Ya so ya yi magana, ya sake kira, mun doki wani few more calls. Salamu alaikum.
Barka sa sula, Mustapha, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Jihar Plateau a Najeriya.
To, dan uwa, bismillah.
Ina al'ummar musulmi baki ɗaya ta'aziyya na rashin wannan shehin malami da muke ga baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya jiƙan shi, ya lulluɓe shi da rahama, ya sa yana aljannar Firdausi.
Amin.
A dangane da ɗan topic da ka bijiro da shi.
Na'am.
To ni ina ganin duk wannan abu ba abu ne da zai zamo ma duk wani Ahlus sunna abin mamaki ba. Saboda abu ne da a zahirin gaskiya Dakto Allah jiƙan shi ya ta ƙoƙarin fito da wasu gurare wanda aka ɓaɓɓoye a cikin littattafansu na sufanci, wanda a cikin muridan nasu ma ba kowa suke iya karanta ba, sai sun tabbatar da duk abin da aka faɗa mishi zai yadda ba tare da ya ƙaryata ko ya ce a bashi hujja ba. To dan sun fito, dakto ya yi wannan bayani, an fito an ce yana wuta ko wani abun nan. Duk wannan ba sabon abu ba ne. Hasali duk wanda yake Najeriya ya ga lokacin da Sheikh Ismail Idris ya bar duniya, ya ji irin sharri da ƙarairayi da suka ta yi mishi na cewa ya mutu da haushin kare, yana wuta, ya yi wane ne. To amma daga baya a cikin ɗaliban nasu ko shehunan nasu akwai wanda suke mai addu'a na irin gwagwarmaya da ya yi don ba wa musulmi kariya a Najeriya, gudanar da addinin shi bisa 'yanci. To don haka shi dakto, wai mutum ya zo ya shiga wa Allah ya mai shishigi ya ce yana wuta. To fa hakan da yake faɗa zai iya yi wa kansa sawarwarin da shi idan ya mutu zai tsinci kanshi cikin azaba. Saboda akwai asar da Sayyida Aisha radiyallahu anha, akwai wani daga cikin sahabbai da aka taɓa samun sa'insa da shi, sai take irin faɗan magana haka mara daɗi a kansa. Sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce, "Allah ya fi miki Aisha, baki san mu."
Oh, dan waya drop off kuma. Ya duba kuma ta bayan shi akwai wani noises bayan nan. Ya duba kuma ya gyara. Ya duba ya gyara. Dan wa duba gyara. Akwai wani wasu na magana ta bayan. Maganan suna ta shiga cikin nashi ba ma ji. Ina ce shine za mu doki kira na ƙarshe kenan. Isa ya kamata mu ƙoƙari mu gane bambancin saɓani na fahimta da kuma ƙarfafa magana bisa kan fahimtanka. Shi ba kiran shi zagi. Domin mai shi ya buɗe littafi zai ce maka ga inda ya samu, ga inda ya fahimci abin, ga inda kaza. Wannan na ka gano wannan ba zagi ba ne, amma ka fito ba ka zo da wani littafi haka ba, shi ka zo kana jijjifawa. Ba ka gwada kuma inda aka yi wani abu. Kamar misali, in za ka ce wani ya kahurta, sai ka ce nan ganga ya ce yana kaza ko ya yi kaza. To, cin Kur'ani kuma ga inda shi Allah azza wa jal ya ce shi ke yin wannan abin nan. Based on wannan wanda ya yi kazan nan ya kahurta. Ka gani? Ba ka zo ka zage mai shi ba ne. Wannan ko ba ka yarda da wannan magana ba, ka fito ka ce mai shi ya zage mai shi, ba ka yi adalci ba. Wurin ilimi ba yi haka nan. Sai dai ka ce kamar ya zai mummunan fahimta, bai fahimci abin ba. Sai ka zo da fahimtan da yake shine alkhairi, a fahimci a gane. Amma wani guri, hey, ya zage wani ya ce wai ya kahurta. Eh, magana na da nauyi. Amma ga basisin shi. Ka gani? Kamar wasu ne da suka ce, wai akwai wanda suke da akida cewa kowa Allah ne. Sai suka ce mai shi wanda ya yarda da wannan abin ya kahurta. Ba ka ce wai ya zage mai shi ko ya muna ma mai shi da gangan. A ga basisin ya ce nan ya kama ka inda Ubangiji ya ce shi ne Allah, shi kuma ba haife shi ba, bai haife ba, ba wanda ya haife kuma ba haife shi ba. Shi ya ce mai ce maka gashi wani ya ce shi Allah ne, kuma an haife shi, yana da mma, yana da uba. Based on wannan nan, mai shi ya doki allantaka ya ba kan shi, amma ga Ubangiji Azza wa Jal ya karyata mai shi, mai shi ya kahurta. Kagan bai zage shi ba.
Magana ya yi maka nauyi kamar an ce ma wani, amma gashi nan inda ya fito da fahimtar shi da. To ta kuma ka ce a ba fahimta haka nan. To yanzu wani ya ke fahimtar nan sai ka kawo. Amma kaga shi wanda ya yi wannan maganan, ko da babanka ne in ya yarda da wannan abin nan kamar kowa Allah ne, sai wani ya ce maka kamar babanka ya kahurta, in dai kana da ƙwaƙwalwa baka ce mai shi ya zagi babanka. Domin shi abin da ya sa ya faɗi maka haka nan, ya ce maka gashi nan nan ganga, kul huwallahu ahad, Ubangiji ya ce shi ɗaya ne, ya zo ce bai haifi kowa ba, ba haife shi ba. Ya ka maka wannan abin, shi ya ce ga abin da babanka ya faɗi, abin da babanka ya faɗi nan, azza wa jal wai shi ke da wannan abin, nashi ya ci karo da na Allah, kuma ya doki allantaka ya ba kan shi, ya kahurta, ya maka zafi. Amma ka tashi ka mai da abin nan ka wani ya ci mutuncin babanka ko ya zagi babanka, karya kake yi. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na gajiya, ya kake? Na'am, wannan muryan Alhaji Sali daga Nyame.
Eh, wai shine.
Shine, masha Allah. To Alhaji, muna jinka.
Kun saurari dai wannan debate ɗin da kuke yi.
Na'am.
Ina zato ai babban laihin dokta ga waɗanda suke wa tauhidi wani irin kallo. Ai babu abin da ya yi dace dagiya da ya yi yana koyar da tauhidi, koyar da tauhidi cikin jama'a. Shi wannan shine babban matsalan dokta tare da 'yan ɗariku. Duka wani zance da zaka ji wani ya ce an zagi wani, an zagi wani, duka ƙarshenta dai gindin ɗariƙa a girmama shehu, a daidaita shi yadda shehu ya ba kan shi wata daraja, a ɗauke shi bisa wannan daraja. Shi kuma inda za ka koya mutum tauhidi sai mutum ya mai da wannan duka gehe.
A girmama shehu ba laifi ba ne, amma
A'a, akwai inda yake zama laifi mana.
Akwai inda yake zai na ce
girmama shi aka kai shi matsayin Allah.
A ta wurin nan da Wannan shi yasa ni ina magana ka girmama shi ba laifi ba ne.
wannan laifi ne.
Amma in ya kai inda ka fahimce kamar shi ya ce shi Allah ne, Ubangiji wai ka juya wannan lokacin. Ka juya.
To ai shine ai koya mutane tauhidi, Dr. Fuad.
Na'am.
Shi ne na duk wanda yake ya mai da kanshi Allah.
A ya kamata ka dawo, gaskiya ne.
Eh, ka kwatanta mishi ba Allah ba.
Wannan gaskiya ne.
To shi ko duka ƙarhin abin da karatun da dokta yake ba da cikin jama'a bisa wannan ne ƙarhin abu. To wannan ko tilas ne su yi ƙayya, kuma ƙazahi ne na cewa a ce ya zagi wane, ya zagi wane. Yo ai akwai, ni na ji wani karatu ma inda yake yabawa Ibrahim Inyas bisa wasu rubutuka da Ibrahim Inyas yi. Inda dokta yake cewa har yana mamaki yanda shi Ibrahim Inyas ne ya rubuta wannan, yana tare da shi 100% bisa abubuwan da ya faɗi, bisa wasu abubuwa.
Bi na so ko ɓangaren da suke ra'ayi ɗaya, wani ɓangare kuma da suka rabu.
Eh, to don mi ba sa hudo wannan? Ya shi dai bai yarda ba da a ɗauki shehunne kamar Allah ko kuma a ɗauki wani a bashi matsayin Allah. Shi wannan bai yarda da shi ba, kuma wannan babban matsala ce, baya yiwuwa 'yan ɗariƙu su yarda dokta tun da ɗariƙar bisa hakan nan ne ta ginu.
Amma wai ku ba ku yi fanawu ba, wai ba ku yi fanawu ba, shi yasa maganganun da kuke karanta cikin littattafan da baɗini ne. Kagan batiniyan kuma wai sai kun zo an muku bayani, amma ba ku zuwa, sai ku zo kuna ba bin ma'ana daban.
To, Dr. Brother Fuad.
Na'am.
Brother Fuad.
Na'am.
In ka je ɗariƙa baka ake ko?
Gaskiya ne, ana karɓa ne.
Baka ake ko, in ba a baka ba ba ka shiga ba ɗariƙa. To musulunci baka ake? Musulunci baka ne ake? Kenan a cikin musulunci ne, a cikin musulunci ne ke da kwai sect. Ka san ko menene sect? A can wajen kuma Amerika akwai, baka ga ba akwai mutanen da suke gamuwa su 200, 300, wani ya je ya wanke musu ƙwaƙwalwa har ma ya kai su inda za su mutu gaba ɗaya. Baka ji wannan labarin ba? To wannan sect ne. To amma wannan sect ɗin ta ɗari.
wani Na'am.
Eh, kuma hala to.
Na'am.
To wannan Wannan ai saboda shi ne yawancin malamai suke cewa addininmu daban, addinin 'yan ɗariƙu daban. Ai saboda shi ne. To ni yanzu ni in zan shiga musulunci ba sai wani ya bani ba. In na gane da wasu abubuwa ne in yarda in je in yi wa Allah bauta, in bi kuma yanda Allah ya ce abi. To in a ciki wani zai zo ya soku ya ce in na shiga sai na bi ya koya mini wani abu, ya ɗora ni bisa wata hanya, ya yi kwandisiyone na yanda zan dinga tunani, yanda zan dinga magana, yanda zan dinga ɗaukan darajar abu koko in ki bashi muhimmanci. Wannan ai ba wannan ba koyarwa addini ba ne.
No.
To ni na so Dr. Fuad, Dr. Baya 'yan ɗariƙu ba za su yarda da dokta ba saboda wannan abun kaɗai. Amma sun in ka tambaye su fi sabilillahi sun tabbata abubuwan da yake faɗi bisa ƙa'ida ne, bisa gaskiya ne yake faɗi. Amma ya saba sosai da yadda ɗariƙunsu suke so a yi. To wannan ɗayan biyu, ko su zaɓa ne, in sun yarda da dakta sun bar ɗariƙunsu, ko kuma su ƙi yarda da dokta su yaƙe shi su dinga musu ƙasari kamar wannan saboda 'yan kingin ɗaliban da suke tare da su a yanzu su dawwama. Amma na san ta da ƙareya zai yi saboda yanzu ilimi yaɗuwa yake. Ilimi yaɗuwa yake. Ni a ƙauye na girma. Kakana malami ne, na san abubuwan yadda suke faruwa a lokacin. Na san babu harkan ilimi ko kaɗan. Mutane ne sun san ƙur'ani da komai da komai, amma ba su san wata luga ba, ba su yi dogon ilimi ba. In an zo a soka musu ra'ayi a ce abu kaza abu kaza, shikenan sun yarda saboda sun yarda da mutumin da yake gaya musu. Wannan sakiya yake yanzu.
Amma wai
yana yaɗuwa duka wannan yada shi za a yi.
Wai su ne malamanku, ya za ku kuma su koyar da ku abu kuma ku zo ku juya bi?
To, Fadomar, yanzu ko ka in ka duba wannan a gare ka ma.
No.
Yanzu malamin da ya koya maka a makaranta ta fari.
No.
Akwai wanda ya hishi, akwai wani wanda ya hishi zama malamin ka? Yanzu bisa abubuwan da kake yi ba ka sa shi ba cikin class ka koya mishi.
Gaskiya ne.
Ha yo, shi daman duniya hakan nan ne, in ka zo ka gina mutum Allah yake ba shi fusa, in Allah ya ba shi ilimin yana iya hika ya kome da kome. Eh.
Kai dai da ka taba fanawun nan kenan da ka taba yi ko?
Mu ina ni so kakana inda na girma.
Na'am.
Inda na girma ina to inda yanzu da ran shi da sunna zai yi.
Amma batijani ne.
Saboda muna ƙanana a lokacin nan, kamar in muka yi ko wani ɗan zamba, in muka zo kwanci in ya tambaye mu kun yi sallah, in muna so mu yi sata ba mu yi sallah ba, sai ya matsa ya yi dabara ya gane ba mu yi sallah ba, ya tura mu mu je mu yi alwala mu yi sallah. Muna ƙanana kamar shekara 7 8 haka. To in muka ƙare kan mu yi barci sai ya mana ɗan watsi. To cikin wa'azin da yake mana sai ya ce mana duk addini in za ku yi, ku yi shi fi sabilillahi, ku yi shi tsakaninku da Allah. Ku yi shi tsakaninku da Allah. To a lokacin nan na san cikin ɗan ɗariƙa yake, amma wannan ba abu ba ne in na tabbata inda ya kawo haka da sunna zai. Tun da abubuwan da yake gaya mana na ya wanke mana kanmu tun daga wani lokacin ne mu muka ɗauka duk abin da za mu yi saboda Allah ne muke yi. Kuma Allah daban ne da wani mutum da wani mene.
Abinda kuke fadan ga ko wani malamin da za mu zo da shi, malamin Batijani ne zai zo abin na mu duba suna cikin littafin nan kamar yadda kuka ce akwai Sheikh Dr. Jamil ya ce wai inda Shehu ya ce yana da kun fayakun, yadda Allah ke shi mana yi duka mun duba cikin littafin nan akwai, ya ce malamin na yayi bayani in akwai ne ya kawo ma'anan shi nan su Sheikh Jamil kuma su ji, ka gane ko ya so a auna bin da sai sa ku shirya akwai magana zuwa.
Ah, to wannan duba ka gane Mr. Fad.
No.
Lalle za a zo a yi karatu bisa wannan.
Amma karatu ai an yi ta yin shi yanzu shekara da shekaru, duk wanda yake
A yanzu ba za mu zo da wannan malaman, sai mu kira kai kuma mu kira su daga jami'a kuma ku zo. Ka gane?
Eh, to.
Sai a zo a yi ta yadda za a yi kenan insha Allah.
To Allah sa.
Eh, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri, mun gode. Awesome. Shikenan mun kulle phone lines nan na ce dan waya magana mai kyau, ya ba da contribution kuma mai kyau. Allah saka mishi da alkhairi. Shi yasa kamar da muka fada, wani magana na nan saɓani ne na fahimta zai bar ka land kan wani abu, amma ba zagi ba ne. Zai yi kuma kana da mummunan fahimta ko gurgun fahimta za mu ce game da yadda ka fahimci abin nan. Ta wanda ya ce ba haka ba ne, shi ya kamata fito ya zo ya aje fahimtan yadda ya kamata abin yana. Shi a auna fa, ba wai magana za ka yi ba. Amma ka tace, "Oh, ya zage wani, ya zage ni," amma based on the fact kamar ya ce wani ya ce yana da kun fayakun, ya ce Ubangiji cikin Qur'ani ya ce shi ke yin wannan, shi mai shi ya ce wanda ya ce yana da kun fayakun ya kahurta, shi ka ce kamar ya zage mai shi, ban ganga ba adalci ba ne. A ya yi fahimta, maybe ka ce kamar bai fahimce shi daidai ba, to ka kawo daidai nan. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, ina fata dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening. Ina ce muku salam.